Sa ran insha Allah in dai an samun Victor Osimhen zai samun ƙwallo biyu. In an samun Ahmad Musa zai samun ɗaya. Chukwueze ma zai samun ɗaya. Ina sa ran za mu tashi 4-1 a wasan nan insha Allah.
Gaskiya idan Najeriya ta ji Gini Bissau, gaskiya zai tattaki daga nan har China.
A wasan Najeriya da Gini Bissau, a yanda in ke sa rai, in dai za a cire son zuciya, ba kamar yanda aka yi mana a wajen qualifying na World Cup ba. Kaga da ba a nuna kabilanci da wani waye waye a wannan din World Cup ba. An sa 'yan wasa, an zage, an sa 'yan wasa sosai. Da ba World Cup ba, ko abin da ya fi World Cup ne, in dai za a cire son zuciya da kabilanci, ko ba World Cup ba, komai za mu ci. Kawai duk wanda ya iya a sa mana shi. Kaga wasan yau kamata ya yi a gaba a sa Victor Osimhen, Chukwueze, Ahmad Musa. Gaban nan in dai aka sa, in dai aka yi haka, to in Allah ya yarda, ba ni ba uku in ke buri a sha ba, 30 za a sha su kawai a nuna ba wasa, in dai za a cire son zuciya. Abin da muke so kuma, dan Allah a taimaka 'yan wasa hudun nan a sa mana duk yanda za a yi: Victor Osimhen, Yusuf Umar Yusuf da Ahmad Musa da Chukwueze da wannan Moses Simon. Dan Allah biyar ɗin nan duk yanda za a yi a sa mana su.
Domin gaskiya in dai Najeriya suka fito, Allah yana ba su sa'a, suna ci sosai. To wannan ma muna sa rai in Allah yadda za su ci. Muna fatan su ci kamar ko guda biyar ko shida. Allah ya ba mu fata, Allah sa dai mu ci.
Ina so Najeriya ta ci bal sama da biyar.
Babban ra'ayina akan wasan Najeriya da Gini Bissau, insha Allah ina fatan nasara ga Najeriya. In dai shugabanninmu ba su yi mana son zuciya ba, gaskiya muna da 'yan ƙwallo masu zuciya, masu kishi, wanda in dai shugabanninmu sun cire son zuciya, sun sa mana 'yan wasa na gaske wanda za su taka mana leda yanda ya kamata, yanda muke so, ba son zuciya. Yanzu ka duba kamar Ahmad Musa, tunda aka fara ƙwallon nan har yau ba a sa shi ba. Kowa suka sa, in dai mai yi ne mai zuciya. In ka duba Victor Osimhen, amma da ke yana yi da gaske, da zuciya yake yi, muna son sa, muna goyon bayan sa, muna so a sasa, muna jin daɗi idan aka sa mana shi. Idan ka duba kamar Samuel Chukwueze, shi ma ɗan bal ne mai yi da gaske. Gaskiya a wasan nan ina sa ran insha Allah in dai an samu Victor Osimhen zai samu ƙwallo biyu. In an samu Ahmad Musa zai samu ɗaya. Chukwueze ma zai samu ɗaya. Ina sa ran za mu tashi 4-1 a wasan nan insha Allah.
Wasan Najeriya na yau, kai, na ji musu. Na ji musu, na gaya ma. Don ina ganin za mu buga 3-1. Ai mu muna so mu ga ƙwaro a fili. Su Ahmed Musa wannan su ne ƙwallo. Tun da aka fara wasan nan ba a sa shi ba. Kaga ya kamata a sa mana shi. First half 2-0 ne.
Gaskiya idan Najeriya ta ji Gini Bissau, gaskiya zai tattaki daga nan har China. Fata alkhairi, Allah bayan Najeriya ƙwazo.
Wasan nan ba su kawai, ba su, ba kayan su. Labari ba su ba. Akwai Ahmad Musa a ciki ba, to aje min shi. Idan akwai shi a ciki, ba na shakka ko ɗaya, shine gwanina. Kashin su za su sa inda mai ja 3-0 za a tashi 3-0 wasan nan.
Gini Bissau kamar yaranmu ne, in Allah ya soya da za mu ci su kamar uku, in Allah ya soya da 3-0. Na ba da 3-0 ko kuma 2-0, saboda yaranmu ne. Wasanmu da wa'ancan, kaga wa'ancan ai sun fi su, ko ba haka?
Najeriya cin su za su yi. Dama su mai Gini Bissau za buga ball, dole mu za mu yi nasara insha Allah. Najeriya ai ba wasa ba wallahi. Ina da Najeriya ce fa a gaba ko a ina ne ba, kai ma ka sani wallahi Najeriya ne a gaba insha Allah. Ni fatan da nake mana, fata alkhairi nake mana duk. A za a iya cin kamar irin hat-trick haka, za a iya cin kamar shida ka 10 ma za a iya ci. Mu ba ma wasa.